أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana ta Talata, sha ishirin da nawa ne ma? 21 ko? 21 ga watan Al-Muharram, hijiran fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi zuwa Madina shekara 1400, wanda ya daidai da 8 ga watan 8 miladiya shekara 2023. Insha Allahu ta'ala, cikin yasarewan Allah za mu ci gaba da karatu daidai gwargwadon fahimta cikin wannan littafi mai suna Miftahu Talibi al-musamma bin najati fi ittiba'i salafi wa dalalati fi ittiba'i al-khalaf wal ghuluwi fi salihin. Littafi ne walafan babban malaminmu al-imam ad-doktor Idris Abdul Aziz hafizahullah. Za mu gushe ba muna sa shi a cikin addu'o'inmu na musamman, kasantuwan ya shiga cikin jarabawa ba don komai ba sai don ƙoƙarin tabbatar da tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ba shi mafita. Ubangiji Allah ta'ala ya sa wannan jarabawa ta zamanto ɗaukaka a gare shi duniya da lahira da ma iyalansa da mu baki ɗaya. Satin da ya gabata muna dai karatu a wannan babi na 79, wanda malam ya bashi suna cewa uminu bi anna man mata alal kufri fa huwa fin nar. Yake cewa na yi imani duk wanda ya mutu akan kafirci to yana wuta. Wal iyadu billah. La tanfa'uhu qarabatul muqarrabin, kusancin masu kusanci gare shi ba za su masa amfanin komai ba. Wa anna man shahida lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bin nari fa huwa fin nar. Hakanan duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaidan cewa dan wuta ne, to lalle dan wutan ne. La yanfa'uhu nasabuhu, nasabar ba za ta masa amfani ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsere mu daga wuta, ya sa muna daga cikin 'yan aljanna. Mun karanto ayoyi da suke da alaƙa da babin, wanda mun karanto hadisi guda ɗaya, hadisin da yake magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da baffansa ya zo rasuwa, ya shigo ya same shi da wasu mutum biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗe ta mai musulunci, amma dai ƙarshe baffan nasa ya ce zai mutu akan addinin iyaye da kakannu. Kuma abin da ya tabbata a hadithin shine akan hakan ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bakin ciki ƙwarai. Irin waɗannan hadithai hadithai ne waɗanda da ba don shi ya faɗe su ba, da bakuna ba za su iya furta su ba, saboda shi karan kansa bai ji daɗi ba. To kuwa dama abin da yake ɓata ma Annabi, ai kai ma dole ɓata maka, inda ya kai muminin gaske ne. Duk abin da ya dami Annabi dole kai ma ya dame ka.
Domin shi kan damu da abin da ya dame ka. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Da wannan sifar Allah ta'ala ya siffanta shi. Duk abin da zai kuntata ma to yana damun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan kai ma duk abin da zai damu Annabi dole kai ma ya kuntata maka. Ragowan hadisan da za su zo hadisai ne waɗanda da ba don zamani ya ja ba, da kamata ya ce ana karanto su ana kuka, tun daga shi mai karantowa har mai saurare, kamata ya ce duk su nutse cikin kuka saboda ababen da hadisan suke ɗauke da su ababe ne da rai ba zai ji daɗinsu ba, amma kuma dole ya karɓe su. Me yasa ya zama dole? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗe su kuma sun inganta. Don haka za a yi haƙurin jinsu, kuma harkan abin da ya shafi ilimi na malamai sukan kawo abu ba sa ɓoyewa, saboda Allah ta'ala ya ce kada su ɓoye komai. Hadithi na gaba, mala yake cewa wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, an karɓo daga Abi Hurairata Allah ya ƙara masa yadda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ista'azantu rabbi, na nemi izinin Ubangiji na, an astaghfira li ummi, don in nema wa mahaifiyata gafara. Falam ya adalli, amma sai bai ban izini ba. Annabi sallama ya ce na nemi Annabi sallama, na nemi Allah subhanahu wataala ya bani izini in nema wa mahaifiyata gafara, sai Allah ya ce a'a. Wasta'azantuhu an azura qabraha, sai kuma na sake neman izininsa a karo na biyu cewa ya bani dama in ziyarci kabarinta, fa adhina li, sai ya min izini. Kaga wannan irin wannan hadisan dole ranka da yi kunci, dole zaka ji wani ba zaka ji ba daɗi, amma kuma sai ka ce ƙarya ne? Ba za ka ce ƙarya ba ne. Rawahu Muslim, Imam Muslim shi rawaito wannan hadisi. Mahaifiyar da ta haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala bai kaddara mata musulunci ba, domin Allah fa'alun ne lima yurid, mai aikata abin da yake so ne. Amma ko da ɗai wallahi ba za ka taɓa jin daɗi ko ka ji sanyi a lokacin da waɗannan hadisan suke shiga kunnuwanka ba, ba abu ne mai daɗi ba. Kuma Allah ta'ala shi mai iko ne akan komai. Kaga da wannan hadisi da hadisin da ya gabace shi, idan ka hada da ayan nan na innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, kaga duk tafiyan su guda ne. To ba wai kawai shi mai littafi ne kawo su ba, duk wanda ya zo kan ayoyin irin abin da yake kawowa kenan. Ina ganin za mu ɗan karanto wani abu daga cikin littafin babban shehin malamin ɗariƙa Alhaji Ibrahim Inyas, wanda duk wani baɗariƙa yana girmama shi sosan gaske, kuma tabbas mutum ne mai ilimi tun da har ya wallafa tafsiri. Domin duk wanda da aka ga ya yi ta'alifi, to kaga yana cewa yana da ilimi kenan. Shi yasa muke jinjina ma Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Duk inda kaje aka ce maka Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ka san wanda ya wallafa, shi ya wallafa, Allah ya masa rahama. To za mu ɗan karanto wani abu daga cikin wannan littafi na tafsirinsa wanda ya bashi suna da Fi Riyadut Tafsir lil Qur'anil Karim, wanda shi ma Alhaji Ibrahim Inyas abin da ya tafi kenan aka yi, cewa babban Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mutu akan musulunci ba, kuma ya ce abin da ya fi zama daidai shine lallai iyayensa ma hadithai sun wanda suka fi tabbata shine lallai haka Allah ta'ala ya ga dama bai azabta su da musulunci ba. Da ya zo ayan yana wannan aya tana cikin Suratul Qasas ne ko?
Yawwa, da ya zo fassaran ayan sai ke cewa nazalat hazil ayatu fi hirsin nabi sallallahu alaihi wasallam ala imani ammihi Abi Talib. Ta sauka ne akan kwaɗayin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ke da ishi na ganin cewa babbansa ya musulunta. Kana Abu Talibin yuhibbu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Lalle Abu Talib ya kasance yana son Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa hamahu min kuffari Quraishin muddata hayatihi, ya kuma bashi kariya da tsaro daga cutarwan Qurayshawa tsawon rayuwansa. Shi wa kenan? Shi Abu Talib ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya da gudumawa gurgudan iko a tsawon rayuwarsa. Wa madahahu wa nasarahu wa fa'ala lahu kulla khairin. Ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taimaki Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ya aikata masa dukkanin dangogin ayyukan alkhairi. Komai na alkhairi Annabi sallama ya samu daga wajen baffansa Abu Talib. Falamma hanat wafatuhu, yayin da mutuwarsa rayuwarsa ta zo ƙarshe, shi baffansa abin ya zo, dakhala alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa qala, sai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya shiga gare shi wajensa sai ya ce, ya am, ya baffana, qul la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ka ce ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa kalimatan wahida, kalma ɗaya ce dal nake so ka furta, uhajju biha laka inda Allah Tabaraka wa ta'ala, zan je in ba da hujja a gaban Allah cewa kai musulmi ne. Kalma ɗaya kawai, babu batun sallah ko azumi ko zakka ko aikin haji, kalmar kawai ake so ya furta. Faƙala, sai ya ce, ana uhibbuka wa uhibbu kullama tuhibbu. Ya ce wallahi ina lalle ina son ka, kuma ina son duk abin da kai ma kake so. Kaga yana ma Annabi sallama cewa shi masoyinsa ne, kuma yana son abin da Annabi sallama yake so. Me Annabi yake so a lokacin? Ya furta wannan kalmar. To shi ma yana son haka. Bai da anni akhsha, sai ce sai dai kuma ina tsoron an yu'ayyiraka Quraishun anta wa ikhwatak. Yace ina tsoron kada Quraishawa su aibanta ka kai da ƴan uwanka, su ce maka anna abakum jaza'a inda al-maut, ganan wanda baban nan ma rerakin mutuwa, mutuwa ta kama shi kawai yayi ragwanta. Falihadha nataqa bi shahadati, don haka ne ma ya furta kalman shahada saboda tsoron mutuwa. Yace ina jin tsoron kada Qurayshawa su zo bayan bani su gaya maka haka kai da ƴan uwanka. Laula hadha la qultuha, ya ce wallahi da ba din haka ba da sai na furta wannan kalmar. In ji shi, in ji wa kenan? In ji Abu Talib. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallama yake cewa qulha, ya ce ka faɗi kalmar nan. Wa Abu Jahl wa Abdullah ibn Abi Umayyah julus haula, da Abu Jahal da Abdullah ibn Abi Umayya bin al-Mughira suna gefen Annabi, gefen shi babbansa Abu Talib. Yaquluna, suna ce masa mut'ala dini al-ashyakh, ka mutu kawai akan addinin dattawan nan, Abdul Muttalib wa Abdi Manaf, su ne kakanninka ko? Yawa, babanka da kakanka Abdul Muttalib da kuma Abdul Manaf, ka daure ka mutu akan addininsu, kada ka bi maganan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ce zalika khairun min hadha, wannan addinin da muke so ka mutu akai yafi wannan da ya zo maka da shi a wajensu nagarta. Hatta kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa lam yatakallam bil kalima, har Annabi sallama ya fita daga wajensa bai furta kalma ɗaya da Annabi sallama ya ce masa ya furta ba. Ba'da zalika ja'ahu al-Abbas, sai ga Abbas. Wai Abbas babba ko? Yawa, sai ga Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan fitan Annabi daga wajen Abu Talib. Wa qala lahu, sai ya ce masa, Nataqa bil kalima, ya ce ya fa furta kalman nan. Inji Sayyidina Abbas yake ga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya fa furta kalman nan. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, lam asma'ha, ni ban ji ba. Ai kaga ba wanda yafi son ya ji wannan kalmar kamar Annabi, ya ce amma ban ji ba. To abin da Alhaji Ibrahim Inyas ya faɗa ya ce, hadha huwa sahihu, wannan shine abin da yafi zama daidai fi imani Abi Talib, game da imanin Abu Talib. To sai ya ƙara cewa minhum man yaqulu, daga cikin mutane akwai mai cewa innahu man yaqulu innahu amana, cewa wai Abu Talib yayi imani, wa inna abawayin nabi sallallahu alaihi wasallam ba'athahum Allah fi hajjatil wada', wai iyayen manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam Allah ya tada su a lokacin hajjin bankwana, fa amana, sai suka yi imani. Wa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ma shi ma wai aka raya shi imani. To abin da Alhaji Ibrahim Imiya zai ce, walakin kullu hadhihi al-ahadithu da'ifa, ya ce duk hadisan da suke magana akan cewa an raya sun yi imanin nan masu rauni ne. Kaga yanzu abu biyu za mu fahimta. Abun farko cewa dai dukkan sun rasun ba su yi imanin ba, batun da ake shine an sake tada su. To ya ce kuma batun hadisan tada su ya ce duk ba su inganta ba. Wannan yana cikin littafin Alhaji Ibrahim Inyas fi da tafsir. Kaga kenan ba shi malam da ya kawo waɗannan nusus ɗin a littafi shine farau ba. Hikiman karanto wannan saboda wanda zai je fara zagi ya san daga inda zai fara zagin. Yawwa, kada ka zo ka ce da aka fara zagin shi mawallafin wannan littafin, da ka zago daga can sama ne. Da aka kawai ɗayan biyu, ko ka yadda ko ka yi shiru, shi ne kawai. Amma daga zaran ka fara zagi to ka zago wasu manya-manya wanda kuma alamun cewa baka da tarbiyya kenan, domin sun fika ilimi, sun fika son annabi, duk son ka da annabi waɗancan magabatan sun fika son sa. To amma kuma su karan kan sun yadda hadisan masu rauni ne. Amma kamar yadda muka faɗi, dume imani da habadun imaninmu yanzu kusan da a ce in ma akwai abin da ya rage bai wuce kaɗan ba, da kamata ya ce irin waɗannan hadisan ana karanto su ana kuka. Amma tafiya ta tafiya, duniya ta mamaye zukata, shi yasa kawai dai ka ɗan ringa jin kunci a zuciya, amma ido ba zai zubar da hawaye ba. Amma hakikatan hadisai ne masu tada hankali. Wa an ibni Buraida, hadisi na gaba an karɓo daga Buraida, an abihi, daga mahaifinsa, kala yake cewa kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa nazala bina wa nahnu ma'ahu qaribun min alf rakibin. Annabi sallama muna tafiya sai ya ce mu sauka, kuma a lokacin mun kai kusan mutum 1000 mahaya. Fa salla raka'atayn, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sallaci raka'o'i guda biyu. Thumma aqbala alaina biwajhihi, sai ya fiskanto mu da fiskarsa. Dama haka annabi sallama yake, idan ya sallah sai ya jiyo sai kalli mutane, bayan idar da sallah sai ya jiyo sai ya kalle mu. Wa ainahu tadhrifan, idan dinansa biyu suna zubar da hawaye. Faqama ilaihi Umar Ibn al-Khattab, nan take Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda sai tashi tattaki ya je wajensa. Fafadahu bil abi wal um, ya ce fansanka na ba da iyayena akan fansanka. Fidaka abi wa ummi kenan, yake cewa mahaifiyata da mahaifina su zama fansa akan rayuwarka, bi ma'ana da rayuwarka gashi ya kwarzane ta, na sallamar da mahaifiyata da mahaifina gwara duk a rasa su akan wani abu ya taba ka. Ya ƙulu, ya je yana ce ma annabi, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malaka, me ya faru da kai na ga kake kuka? Inni faqala, ko kuma qala, sai annabi sallama ya ce masa, inni sa'altu rabbi, ya ce abin da ya faru shine na roki Ubangiji na ne fi istighfarin li ummi, dan ya bani dama na nemi gafara mahaifiyata, falam ya adalli, amma bai mun izini ba.
Fadama'at aynaya, sai ko idan dana na suka fara hawaye, rahmatan laha minan nar, ya ce saboda ina tausaya mata kada Allah ya sa ko makomanta bai zama wuta. Kaga abin da yake ji mata tsoro kenan, akwai tashin hankali. Wa inni kuntu nahaitukum an thalathin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura ya ce kuma na kasance ina hana ku ababe guda uku. Na kasance ina hanan ku daga ababe guda uku. Na farko, an ziyaratul quburi. Annabi sallama ya ce da na hana ku ziyartan kaburbura, fazuruha, to amma yanzu kam za ku iya kai ziyara makabarta. Litudhakkirakum ziyaratuha khaira, don ziyaran makabartan ya zamanto yana tunatar da ku alkhairi. Kaga in kana zuwa makabarta kaga dan ramin da ake sawa, kana cewa ka je ka sayi fili hekta kaza, kaga kai ko rabin hekta ba abin ne ka a ciki ba, kaga ka fahimci cewa waɗancan filayen dan duniya kawai ka saye su, amma ba dan su maka amfani a lahira ba. In kaga mutum a falin likafani zai baka tsoro kai ta tara tufafi na haram. In ka kasan da za a sa shi, da ka fahimci cewa duk laushin da za kwanta na kwanaki ne, amma wata rana a wannan kasan za ta rubuɗe ka. Zai sa ka ringa ziyartar asibiti, kana sadaka, kana tausaya wa marayu, kana kaza, kana kaza, kana kaza. Annabi sallama ya ce akwai hikima a cikin ziyarar nan. Kuma duk rashin imanin mutum, ran da aka yi mutuwa, in har Allah ya masa gamdakatar ya bi motan gawa zuwa makabarta, komin kashin tsoron Allah sai ya karu a cikin zuciyarsa, duk bushewar ransa kuwa. To kenan Annabi sallama ya yi gaskiya, ya ce ziyartar makabarta yana ƙara maka a ƙaruwan alkhairi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wani haitukum an luhumil adahi, ya ce na kuma hane ku daga barin ajiye naman layya. Idan aka yi layya, Annabi ya ce to kada kowa ya ajiye sama da kwana 3, ko ka cinye ko ka rabar. Ya ce to amma ba'da thalathin kenan, bayan kwana 3, fakulu wa amsiku ma shi'tum. Yace amma anan kan yanzu ku ci abin da kuke so na namominku, sa'annan kuma ku riƙe abin da kuke so. Bi ma'ana ko da zai fi kwana 3 za ka iya ajiye abinka a yanzu. Tunda dama malamai suka ce hikiman lokacin an zo aikin haji mabukata fakirai suna da yawa, to kuma yankan da aka yi mutane suna da yawa kuma mabukata ne. To in aka ce ka je ka yi ta ajiyewa, kaga akwai wani wanda ba zai ci naman ba, sai zama ga mabukata kuma ba su amfani da shi ba. Sai salama ce to ba a yadda ka ajiye fi sama da kwana 3 ba. Kaga ai duk haɗamanka naman raƙumi da ai ba za ka iya cinyewa ba. Kaga tunda an ce ba a yadda ka ajiye wannan, dole kaga za ka me za ka bayar. To amma na salama ya ce to yanzu kam an ba ku dama za ku yi ajiyewa. Wasu malaman suka ce har a yanzu inda za a fahimci yunwa sosan gaske da rashin abinci, to za a iya ɗauko wannan hukuncin a ɗabbaka shi a yanzu, cewa a hana ajiye naman sama da kwana 3 saboda a yalwata mabukata. Amma suka ce a tun da Annabi sallama ya ba da dama yanzu magana ta riga ta ƙare. Abu na biyu kenan. Abu na uku, wa nahaitukum anil ashriba fil aw'iya, yake cewa na hane ku shan wasu ababen sha a cikin waɗansu masakayya. Fashrabu fi ayyi wi'a'in shi'tum, daga yanzu kam da ku iya shan abinda abubuwan shan ku a cikin kowane masaki. Wala tashrabu muskiran, amma sharadi shine abinda za ku sha daga cikin masakayyan kada zamanto masu bugarwa ne. To malamai suka ce hikiman kenan, ba wai a kwanukan ne a zatin su yasa Annabi ya hana ba, a'a jirkidewa da ake samun abin shan da yake a cikin kwanukan shine Annabi sallama sai ya hana. Ya lissafo waɗansu kwanukan, daga cikin waɗannan kwanukan akwai alhantam. Hantam masaki ne irin kuttu ɗin nan ɗan ƙarami wanda ake yin sa mai ƙaramin baki da laka. To amma su a zamanin su sukan haɗa laka da gashi har da jini wani lokaci su cakuɗa, sai a gina wannan kuttun. To in an sa mai abu a ciki aka bar shi na lokaci zai saurin rikidewa, sai fara ƙoƙarin bugarwa. To Salma ya ce to kada a sha a cikin alhantamu. Masaki na farko kenan. Masaki na biyu kuma shine addubba.
Masaki na biyu, Nabi sallama ya ce kada ku dinga shan abin sha a cikin addubba'u. Shi kuma addubba da asalin menene, kabewa, an san kabewa? Yawa, kabewa ake fafewa. Idan an fafe, sai a cire ababen ciki, sai a busar da kabewan, sai ya zamanto ya zama kamar ƙoƙo. To shi ma aka sa abin sha aka bar shi jima, yakan yi me? Yakan yi kamar ya bugar. Don salama sai hana shan abin sha a cikinsa. Abu na uku shine annaqir. Annaqir shi ma wani masaki ne wanda ake yin sa da in an sada dabino, to tushen sai a zuwa fafe tushen kuma. In an fafe shi sai ya zama, kaga ya zama kamar turmi kenan. Yawwa, to ya su ringa zuba abin sha a ciki shi ma. To kaga tunda an fafe shi, to shi ma aka sa abu aka bar shi jima, shi ma yakan rikida abu, sai ya zama zai iya bugarwa. Shine annaqir. Sai kuma abu na ƙarshe, almuzaffat. Shi kuma almuzaffat shi ma gini su gina, suna gina shi ne, amma sai su sa masa kaman kwalta a baya, sai su shafe shi da kwalta, ya zamanto cewa yayi kaman ƙarfi haka, ko ƙaro duk sukan shafa masa a baya. To waɗannan ababe, kaga dai wasu ababen da aka yi su da wani abun da kamar ya ɗan saba ma abin da aka san masakayya da su. To saboda suna jirkiɗa abu, Annabi sallama ya ce to kada ku ringa sha a cikin su. To amma daga baya ce to yanzu na ba ku dama, kowane irin abun sha, kowane irin masaki kai zaka iya zuba abinka ka sha, matuƙar ba za ka bar abun ya zama ya jirkiɗe ya fara mai bugarwa ba. To wannan hadisi duk a ciki ya faɗi wannan hukunci. Kaga shi ma hadisi ne wanda in banda wannan hukuncin, wannan ya nuna cewa musulunci addini kenan ɗan sassauci, babu takuri a ciki. To amma ɓangaren farko abu ne da zai bakanta rai, amma dole haka za ka karɓa, saboda abin da Allah ya so shi yake yi, ba abin da mu muke so ba. Rawahu Ahmad. Wa an Anas radiyallahu an, an karɓo daga Anas, Allah ya ƙara masa yadda, anna rajulan qala, wani mutum ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, aina abi, ina mahaifina yake? Game da makoma kenan, mahaifinsa ya rasu, sai ya ce ya Annabi sallama, na san kai annabin Allah ne, ba maki akan iya maka wahayi na wasu halayya da wasu mamata suke samun kansu. Yanzu haka mahaifina a wani hali yake ciki? Kaga asali irin wannan tambayan bai ma kamata mutum yayi ba. Kuma yasa Allah ke cewa la tasalu an ashiya'a, kada ku dinga yawan tambayan ababe. In tubda lakum tasu'ukum, idan aka bayyana muku hukuncin dole zai bata muku rai. Kaga Allah ya gaskiya. To shi ma abin da ya faru kenan, yace ina mahaifina yake, makomarsa. Qala fi nar, sana sallama yace yana wuta. Falamma qaffa da'a, yayin da ya juya ya zamanto ya bada baya, sai annabi sallama sai ya kira shi. Fa qala, sai ya ce inna abi wa abaka fi nar, da nawa mahaifin da naka duka suna wuta. Zuciya ba za ta karɓa ba, amma za ta yadda. Bi ma'ana zuciya ba za ta samu sakankancewa da irin waɗannan matsaya na hadisai ba, amma kuma me, dole za ka yi iman da shi, tunda Annabi sallama shi ya faɗa. Kuma ya kamata mu sani, idan fa an ce Allah, to fa Allah fa yana yin abu don yana maka cewa shi kaɗai yake da ikon abu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa ashaddu bala'an al'anbiya, wanda suka fi samun girman jarabawa su ne annabawa, thumma al-amsalu fal amsal, sai wanda suka biyo bayansu, sai wanda suka biyo baya. To yanzu wani annabi ne fi kowane annabi girma a cikin annabawan Allah? Annabi Muhammad sallama. Kenan wa ya kamata fi samun babban jarabawa? Shi ya kamata fi samun babban jarabawa. Shi da bakin sai faɗa yake cewa ashaddu bala'an al'anbiya, mafiya tsananin jarabawa su ne annabawa. Da haka Allah ta'ala ya jarabi Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kuma ba a kansa aka fara ba. Mu duba babban annabin nan da Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallama yi koyi daga gare shi, Annabi Ibrahim, shi ma mahaifinsa ba musulmi ba ne. Allah shi yakan yi ikonsa. Shi yasa kada mutum ya ce wai shi wai yanda yake so haka yake so Allah ya yi, wai kai yanda kake so Haka Allah zai yi. A'a, yanda Allah zai yi dai, yanda yake so Allah shi zai yi, ba wai yanda kai kake so ba. Yawa, wa ma tasha'una illa ay yasha Allah. Ba son ku ba sai dai son wa Allah. In Allah ya ce kaza ya tsara, ba wanda ya isa ya zo ya ce masa ba haka ba ne. Ya kuma kai baka san hikiman da yasa ya haka ba. Amma in kai musulmin kware ne, sai ka yadda cewa lallai abin da Allah ya so shi yake yi. Alhaji Ibrahim Inyass abin da ya faɗa ke ne a ƙarshe, ke cewa wannan tsarin Allah ne, haka ya ga dama. Yake cewa matsayin annabi ya kai ma in ma ya ce iyayensa su musulunta ko su zama kawai musulmai, ya ce matsayinsa ya kai, ya ce amma kuma hikimar Allah kuma ta wuce nan. Ko ba haka ba ne? Yawwa, hikimar Allah ta wuce duk inda kake tunani. Wannan hadisi riwaya ce ta Muslim, Imam Muslim shi da hadisin. Haka duk wanda zai zo yi magana, kawai abin da zai fara sai ya koma can littattafan, sai ya dubo hadisan suna nan ko ba sa nan. Idan har suna nan, sai ya dira akan hadisan ko yawa. In ya gano ba ingantattu ba ne, shi kenan ya rusa su, shi kenan ai an wuce gudun ai ko yawa. Amma mu hadisan nan mun yadda da cewa Annabi sallama ya faɗa, amma kuma ranmu baya daɗi. Wannan shine matsayin mu. Wa an Mu'adh radiyallahu an, an karɓo daga Mu'adh, Allah ya ƙara masa yadda, kale yake cewa kuntu ridfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na kasance a bayan annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ala himarin, akan jaki, yuqalu lahu Ufair, ana kiran jakin da suna Ufair. Faqala, sai ya ce, ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, hal tadri haqqullahi ala ibadi, shin ko ka san hakkin Allah akan bayansa? Wa ma haqqul ibadi ala Allah, da kuma hakkin bayi akan ubangijinsu Allah. Qultu Allah wa rasuluhu a'lam, ya ce sai nace Allah da manzansa ne kawai suka fi sani. Kuma tabbas haka ne. A'lam kaga tafdil ne ai, ba ma ke ko ka sani ba kai Allah sanin ba, kuma gaskiya ya faɗa. Qala, sai ya ce, fa inna haqqallahi 'ala al-ibadi, ala al-ibad, lalle hakkin Allah akan bayi, ay ya'buduhu, shine su bauta masa, wala yushriku bihi shay'an, kada su mai tarayya da komai cikin bauta. Wa haqqal ibadi 'ala Allah, kuma hakkin bayi su kuma akan Allah, Allah yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, shine Allah ba zai azaba ma duk wanda bai mai tarayya da komai ba. Wannan shine hakkin. Ba maki zaka iya tambayan, to sallah fa, zakka fa, aikin haji ko? To abin da dai Annabi sallama ya faɗa kenan, hakkin Allah akan bayi kada su mai shirka. Hakkin bayi akan Allah, in ba su yi shirka ba, shi kuma ba zai musu azaba ba. Kuma hadisin haka yake. Fa qultu ya rasulullah, ya ce sai nace ya manzon Allah, afala ubashshir bihin nas, shin ba ku ba ko zan je in yi ma mutane albishir ba, in ce musu to fa ku sani fa ga fa garabasa, ku daure kawai kada ku yi shirka. Idan dai matuƙar ba shirka kuka yi ba, kawai ku yan aljanna ne. Yace ba zan je in ga musu haka ba. Qala, sai annabi ya ce, la tubashshirhum, kada ka musu albishir. Fayattakilu, ballantana je shantake su ƙi yin aiki, su ce to shirkan ne dai ba da mu yi ba, amma kuma me sallah kan ba sai mun yi ba, azumi ma ba sai mun yi ba. Domin shaidan yana da mafi sauƙi ne zai iya maka haka. Na ga wani rubutu ɗazu a Facebook, ban san ingancinsa ba. Wani mutum ne zai je masallaci, sai ya ci tuntuɓe da asubahi, sai ya ɓata kayansa, sai ya ce to shi ba zai ji gaban Allah da wannan kayan ba. Sai koma gida, sai ya sake canza wani kaya, sai sake cin tuntuɓe a hanyarsa ta zuwa masallaci, ya sake ɓata kaya, ya sake komawa gida. To a dawowansa na uku, sai ya ga wani mutum da fitila ya haska hanya, sai ya biyo shi, sai ya zo ce masa, wane ya daga ka da fitila? Ce wala na haska maka ne saboda kada ka sake cin tuntuɓe. Bayan sun je masallaci, sai ce to mu ce ka mana sallah. Shi mai fitilan, shi wannan mutumin sai ya buƙaci mai fitilan wanda ya haska musu hanya, ce ka mana sallah. Sai ce a barin maka sallah ba. Ya matsa masa, ce ka ja musalla. Ce kai, barin gaya ma gaskiya, ni fa shedan ne. Sai ya razana, ya ce to ya aka ya ce eh, karan farko ni na sa ka yi tuntuɓen saboda ba na so ka zo sallan, Yace kuma sai na ga ka dage ka sake koma gida, to koma gidankan nan da ka san canza kaya sai Allah ya gafarta maka duk zunubanka. Yace da ka sake dawo na sake sa kai tuntube, komawankan nan sai Allah ya gafarta mu duk iyayenka, duk ƴan uwanka. Yace to sai ne tunanin karan sake saka tuntube kuma a gafarta mu dukkanin al'umma. Yace saboda dan ji bakin ciki. Yace yasa na barka ka zo. To kaga shedan, ka gan shi da dabara. Wani lokaci sai kaman taimaka ma yayi, amma yana so ya toshe maka wani garaɓasa ne. To da haka yanzu ba abu mamaki ba ne yanzu ya ce musu to in fa baka yi shirka ba kai kan fa ka sha. Shikenan mutum sai ta kwanciya zuwa wani azhar fa kai aljannan nan ni ko na ƙasa na samu shikenan ya ishe ni. Ka san muna da irin wannan munanan lafuzan. Wani ya ce maka shi aljanna ko na ƙasa ya samu shi kawai ya wadatar. To wannan hadisi kenan yana nuna cewa lallai shirka ma Allah babban hatsari ne. Akwai ɗan sauran time mu ɗan ƙarasa yawa, saboda ina so mu gama babin kusan karatu uku yawa, ina ganin za mu gama shi insha Allah. Wa anil ma'rur, an karɓo daga ma'rur qala yake cewa sami'tu Aba Dharr radiyallahu an, na ji Abu Dharr Allah ya ƙara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, atani Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya zo mini inji annabi sallallahu alaihi wasallam, fa basharani, sai ya mini albishir annahu man mata, duk wanda cewa duk wanda ya mutu la yushriku billahi shay'an, baya shirka ma Allah da komai, da khalal janna, kawai ya ma shiga aljanna an yi an gama. Qultu, Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce, sai nace wa in saraka, Abu Dharr amin yake cewa wa in saraka wa in zana, koda ko yayi sata yayi zina, in dai matakar bai ma Allah shirka ba zai shiga aljanna. Qala wa in saraka wa in zana, ya ce koda yayi sata koda yayi zina. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito. Wannan hadisi yana nuna maka cewa ashe shirka yafi kowane laifi girma ne. Ba wai ya ce ka je ka yi sata ko ka yi zina ba ne. Shi a irin tunaninsa babu ƙazamin laifi bayan shirka da mutum da ya kaman ya sata ko ya yi zina. Ko ba haka ba ne? Ai suna daga cikin laifukan da Annabi sallama yake cewa wanda zai yi su ana cire masa imani. Ko la yasriqu as-sariqu hina yasriq wa huwa mu'min. Mai sata ba zai sata ba a lokacin yana mu'mini. Wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Haka nan mazinaci ba zai zini ba a lokacin da yake zina yana mu'mini. Kaga ai an cire imani. To duk abin da ce a raba ka da imani kaga babban abu ne. So sai ce to ko da yayi sata saboda girman sata, ko da yayi zina saboda girman zina, ya ce eh ta ɓangaren girma in dai baka yi shirka ba to waɗannan ba za su hana ka shiga aljanna ba. Amma fa ba wai shi kenan ba da ma azaba ba. A'a, ana batun shiga aljanna ne. An fahimci abin? Yau ba fa ana batun wai ba da ma azaba ba. A'a, ta ɗauro mutum sai an masa azaba ba zai zama ya shiga aljanna dukhulan awwaliyan ba, shigan farko ba. Amma dai ƙarshe fa zai shiga aljanna. Kaga ai mai hankali ba zai so a ce sai an masa azaba ba kafin kuma ya tafi aljanna. Yawwa. Rawahu al-Bukhari. Wa an Abdullah radiyallahu an, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya ƙara masa yadda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man mata yushriku billahi shay'an, duk wanda ya mutu ya zamanto yana shirka ma Allah da wani abu, da khalan nara, ya shiga wuta kawai. Wa qultu ana, to Abdullahi dan Mas'ud sai ce ni kuma sai na ce man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, duk wanda ya mutu baya shirka ma Allah da komai ya shiga aljanna. An fahimci wannan hadisin? Wani ɓangare Annabi sallama shi ya faɗa? Wanda ya mutu yana shirka ma Allah ya shiga wuta, sai ya tsaya a nan. Abdullahi dan Mas'ud sai ce ni kuma sai na ƙara cewa to amma duk wanda kuma ya mutu baya shirka ma Allah ya shiga aljanna. To malamai da suka zo suke bayani suka ce saboda fahimtar Qur'ani da yayi nusus ɗin Qur'ani da suke bayani cewa duk wanda ya mutu baya shirka ma Allah zai shiga aljanna. An fahimta? To shine sai ya kawo cikon. Wasu kuma suka ce a'a, annabi ya faɗi wannan sai ya manta ɗaya ɓangaren mai annabi ya faɗa. To sai ce yana ganin dai cikon shine kaza.
Sai ya faɗa. Ina fata an fahimci abin. Alayi halin maganansa haka take. Rahul Bukhari. Wa an Shaqiq an Abdullah qala, har yanzu daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kalimatan wa qultu ukhra, ya furta wata kalma guda, ni kuma sai na faɗi ɗaya, sai na cika suka zama biyu. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce abin da annabi ya faɗi shine, man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nara. Duk wanda ya mutu a halin yana kiran wani kishiya ma Allah a lokacin bauta, to ya shiga wuta. Wa qultu ana, ya ce ni kuma sai na ƙara, man mata wa huwa la yad'u lillahi niddan dakhala aljanna. To kenan duk wanda ya mutu alhalin baya kira ma Allah kishiya, to ya shiga me? Aljanna. Ai abun haka yake. Yawa, wasu kuma suka ce a'a, a wani karo annabi ya fara faɗi na farkon ne, a wani karo ya faɗi na biyun, to shine shi kuma sai zo sai haɗa su a guri guda. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari shi da hadithin. Duk dai tsoratarwa ne akan shirka. Abu na ƙarshe wanda akan sa za mu tsaya shine wa an Abi Zubair haddathana Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma. Abdullah, Jabir ibn Abdullah ya ba su labari, Allah ya kara musu yadda, kale yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa man laqiya Allah la yushriku bihi shay'a dakhala aljanna. Duk wanda ya gamu da Allah a filin kiyama baya yi ma Allah tarayya cikin bauta, to ya shiga aljanna. Wa man laqiyahu yushriku bihi shay'a aw yushriku bihi dakhala an-nar. Wanda kuma ya gamu da Allah yana yi ma Allah abokin tarayya, to kawai ya shiga wuta. Allah ya raba mu da wuta. Rawahu Muslim. A wannan ne muka zo ƙarshe wannan babi. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka mu shi mawallafin wannan littafi da alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu mutu muna musulmai. Allah shi ya san buƙatunmu duka a nan, Allah ya biya mana buƙatunmu da alkhairi duniya da lahira. Ubangiji Allah ta'ala ya kawo malamin mafita. Ubangiji Allah ta'ala ya tsare mu daga dukkanin sharri. Fitintunu suke tunkarar mu a Najeriya da Niger duka, Allah ta'ala ya kare mu. Ubangiji Allah ya kawo mafita wanda ba za a samu matsala ba. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.